Babban magana, rundunar sojan ƙasar Iran ta IRGC ta ba da sanarwar cewa abin da zai kawo daina rikici tsakanin Amurka da ƙasar Iran abu guda ɗaya ne tal, shine mallakan makamin nukiliya. Wato kamfanin dillancin labarai na Iran da ake ce ma Fars da IRNA sun ruwaito cewa manya-manyan jagororin rundunar sojoji na ƙasar Iran ƙarƙashin Ahmad Vahidi, wanda na taɓa kawo muku rahoton shi cewa yanzu shine zakakurin jami'in tsaro na Iran, soja wanda yake firgita Amurka da Isra'ila, ta bayyana cewa abu ɗaya zai kawo zaman lafiya tsakanin Amurka da Iran da Isra'ila da za a daina ma Iran gani-gani ko rainin wayo shine mallakan makamin nukiliya. Wanda da yawa masu sharhi akan harkokin ƙasashen waje, wanda na ga su Tucker Carlson, na ga su George Galloway, duk suna magana irin wannan: in har Iran ta mallaki makamin nukiliya, to ba wanda ya isa ya nuna mata yatsa ko ya ce zai kai mata hari ko ya gigin wani rigima da ita, ko a kusa ko a nesa, babu. To yanzu rundunar sojan Iran ta ce mallakan nukiliya shine kaɗai mafita. Me kuke tunani? Shin Iran na da nukiliya ko tana ƙoƙarin samu ne, ko menene sirrin a cikin al'amarin? Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan shi, muna sai da data mai araha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Me kuke tunani akan wannan al'amarin? Kuma wani shawara za ku ba mu Iran? Shin ta ƙera makamin nukiliya ko ta ci gaba da haƙuri akan matsayin Imamu Khamenei da baya sa a ƙera makamin nukiliya? Ma haɗa comment section. Rundunar sojan ƙasar Iran ta kai munanan hare-hare zuwa sansanin sojin Amurka da ke Kuwait da Bahrain, wanda bayan ta kai wa innan hare-hare ta ce ta samu abin da take so. Sakamakon hare-haren ita kuma da rundunar sojan Amurka ta kai ƙasar Iran, yankin Sirik da Hormozgan da wasu yankuna a Bandar Abbas, wanda ita ma ta ce ta kai ma ƙasar Iran munanan hare-hare, wanda an ji ƙaran fashe-fashe abubuwa da dama. Ita kuma ƙasar Amurka ta ce ta kai wannan hare-haren ne sakamakon kai ma wani jirgin ruwa na dakon kaya again na ƙasar Amurka da ƙasar Iran ɗin ta yi, wanda Iran ɗin ta musanta, ta ce tana nan akan bakanta, muddin wani jirgi ya bi hanyar da ba daidai ba sai ta kai mai hare-hare kuma ta tarwatsa shi. Bayan tsagaita wuta, bayan duk kai ruwa rana da aka yi da Prime Minister ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu yake so ya dakatar da batun tsagaita wutan nan, to wannan rikice-rikicen kuma sun ci gaba. Shin tsagaita wutan ya watsi ne ko ya ake ciki? Ku je Play Store ku sauke manhajar mu ɗin show, muna sai da data mai arha, mai karko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode. Rundunar sojojin Najeriya da ake ce ma Operation Enduring Peace a jihar Plateau sun samu nasarar damƙe wani mutum da harsashe da makamai mai suna Alpha Nang Fuang, wanda an kama shi a ƙaramar hukumar Barkin Ladi da bindigogi da harsashe, wanda ya ce ba nashi ba ne, shi ya ɗauko mai kayan ne akan mashin, wanda da ya ga alaman jami'an tsaro sai ya dira ya shiga daji ya bar shi da wa'innan kayayyakin. Wato rundunar sojojin ta ba da sanarwar wannan al'amarin ne, kuma an ce ta hannun tashi ga rundunar 'yan sandan jihar Plateau. Wannan al'amarin abu ne mai kyau, abin farin ciki, abin jin daɗi, ganin irin halin da ake ciki yanzu. Alpha Nangfuang dole za a bincike shi, a yi iyakan bincike, idan har yana da laifi ko ƙarya yake yi a hukunta shi, idan kuma bai da laifi a sake shi. Wannan nasara da jami'an tsaro suke ƙara samu, muna jin daɗi. Akwai 'ya'yanmu, akwai ƙannenmu, akwai yayyunmu, akwai 'yan uwanmu. To dole halin da Najeriya take ciki yanzu tana buƙatar goyon baya ga jami'an tsaro da addu'a ga yanayin da ake ciki a yanzu. Wannan nasara ne gagarumi, ganin irin yadda 'yan bindiga ke kai hare-hare a ƙauyuka da birane da garuruwa iri-iri, ana halaka mana al'umma babu ji babu gani. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu na ɗan show, muna sai da data mai arha, mai ƙarko, mai sauƙi, data mai daɗin amfani. Na gode.